Wata sabuwa. Yanzu-yanzun rikicin Bube da Mera Jibrin ya dawo sabo. Idan ba ku manta ba, a cikin watan da ya gabata, wata fitacciyar 'yar siyasa 'yar asalin ƙasar Nijar ta sa aka kama Bube, shi ma ɗan asalin ƙasar Nijar, inda kuma shi Bube a wannan lokaci lalle ya tafi ƙasar Benin ne domin wani uzurin gabansa. Amma a ƙarshe kuma Mera Jibrin ta hau jirgi tun daga ƙasar da take ta shigo wannan ƙasa, ta sa jami'an tsaro suka kama shi a wannan lokaci. Sai dai bayan an kama shi, mutanenmu da dama 'yan kafafen sada zumunta haka suka fito suka ci gaba da ba da haƙuri. Sai dai duk wannan haƙuri da aka fito aka bayar, lalle Bube a wannan lokaci ya ji daɗi tunda har Mera Jibrin ta duba wannan abu. A ƙarshe kuma ta sa aka sake shi, inda baccin ya fito kuma ya dawo ƙasan Nijar, ya ce zai ci gaba da yin bidiyoyi yana ba ta haƙuri, wanda kuma haka Bube ya ci gaba da yi. To sai dai jiya zuwa yau an ga wani faifan bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta, inda wannan bawan Allah ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewa lalle wancan ba ta haƙuri da ya yi, shi fa ya riga ya janye, inda ya ci gaba da surfafa mata zagi. Sai dai kowa ya san cewar irin wannan abun da Bube yake ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Mun sha fitowa muna ga mai gaskiya cewar wannan abun ba daidai ne ba. To amma shi yana gani wannan hanya da ya ɗauko ta cin mutuncin mutane, shi yana kallo kamar hanya ce wacce za ta ɓille da shi. Kuma duk wanda zai gaya mai gaskiya ya san wannan hanya ba hanya ce wacce za ta ɓille da shi ba. Ya kamata lalle a ce ya daina wannan zage-zage, domin kun ga a wancan lokaci ya nuna cewar ya yi nadama. To amma daga bayan nan abin da ya fito ya faɗa shine shi fa dama ba nadama ce yayi ba, ya yi haka ne domin kawai ya samu a sake shi, kuma an riga an sake shi. Shi yasa kuma ya ce lalle yanzu zai fito ya ci gaba da zaginta, domin ita kanta tana zagin shugaban ƙasar Nijar General Tchiani. To tunda kaga ita bata fito ta bada haƙuri ba, to shi ma bai kamata a ce lalle ya fito ya bada haƙuri ba. Wanda kuma lalle duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa an san Bube wannan abin da ya zo ya faɗa lalle ba yin kansa ne ba. Akwai wanda musamman suke fitowa suke zuga shi, wanda kuma a ƙarshe ni na tabbatar masu zuga shin nan za su kai shi su baro shi, domin yanzu ba yau ake dubawa ba ko da wani lokaci, a'a, gobe ake dubawa, domin watan wata rana zai iya zuwa ƙasar Benin ko kuma a'a zai iya zuwa wata ƙasa wacce ba ta Benin ba. A ƙarshe ita wannan mata tana da ƙarfin dukiya ta sa a ƙara kama shi a kulle shi, wanda kuma ni na tabbatar idan aka kulle shi, to wanda ma ya je ya bada haƙuri, a ƙarshe in an samu nasara shi kanshi za a kama shi a kulle shi. Tunda yanzu da dama tun kafin a saki Bube dama wasu sun fito sun ci gaba da zagin wannan mata, kuma dama bayan an sake shi haka suka fito suka ci gaba da zagin ta. Sai kuma yanzu gashi shi kanshi yanzu ya yi bidiyo ya ce wancan haƙuri da ya bayar lalle ya janye, inda kuma ya ci gaba da zagin ta. Kaga kowane lokaci Bube ana gaya mai abubuwan da za su amfana da shi, to amma kuma yana ƙi. Wanda lokacin da ya shiga hannu kuna gani har ƙarya ya ce, ya ce shi maraya ne. To amma kuma kuna gani kuma dai yayi ne domin a sake shi, kuma an sake shi maimakon din da ya fito ya lallaɓe rayuwarsa ya fita daga bakin ya fita da zagin, ya fita daga zagin waccan mata. In ya so tunda tana zagin shugaban ƙasar Nijar, to lallai shi ba zai iya tare ma shugaban ƙasar Nijar faɗa ba, domin yanzu ni na tabbatar mutane wanda suke zagin shugaban ƙasar Nijar suna da matuƙar yawa, wanda kuma shugaban ƙasar Nijar lallai na san ba ta su yake ba, domin shi aikin da ya kawo shi shi yake ƙoƙari kawai ma jama'a. Domin yanzu a matsayinka na shugaba, idan ka ce lalle za ka biya ma wa'innan 'yan zage-zage, ka ce duk wanda ya zage ka lalle za ka ɗauki mataki akan wannan, to ni na tabbatar za ka ɓata ma kanka lokaci ne, kuma lalle ba za ka taɓa samun yadda kake so ba ko da kana da mulki. Yanzu kowa ga cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kullum ne in ka shigo kafafen sada zumunta sai ka ga wani ya fito ya saki bidiyo ya zage shi ya ci mutuncinsa, wanda kuma kowa san cewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu su kansu wa'innan masu fitowa suna zagin sa ba fa laifi ne ya musu ba, san zuciyarsu ne kawai yasa suke zagin sa. To kaga yanzu idan ya ce zai fito wannan, duk wanda ya fito ya zage shi a kama shi, to mutanen ba daina zagin za su yi ba, sai dai gaba ɗaya a kama duk ƙasan. Ko sai yadda abu ke faruwa, in aka ce yanzu ɗaya ya fito ya laifi a kafafen sada zumunta sannan jami'an tsaro sun kama shi, to wani lokaci za ka ga in zagi ne sai ka samu mutum 1000 sun fito sun yi wannan zagin, kuma ka kaddara ko da an yi wannan zagin in wani an iya kama shi, wani za ka ga lalle ba zai taɓa kamuwa ba, dole a ƙyale shi, domin kun san ita yadda wannan rayuwa take, yadda kake gani.
Za ka ci mutuncin mutane, wani fa in ka ci mutuncin shi lallai ka sha lafiya, wani ba za ka taɓa cin mutuncin shi ka sha lafiya ba. Kuma yanzu Bube lallai kamar yadda muke gaya muku, ba fa yanzu ake ji ba, lallai gaba ake ji. Kuma yanzu kada ka ɗauka cewar yana ƙasar Nijar kamar yana ganin a haka yanzu ya riga fa ƙarfin doka. To amma fa akwai lalura, duk lokacin da aka ce yanzu ya tashi ya je wata ƙasa, to nan fa matsala take, kuma a nan ne lalle za a iya kama shi. Wannan duk abin da bai taɓa tunanin za a yi mishi ba, lallai za a yi mishi. Sannan su kansu wanda suke fitowa suke ziga shi, suke ganin cewa lalle kamar yayi gwaninta, to lalle wannan abin ba gwaninta ne bai, lalle wawanci ne. Domin kuna gani a wancan ƙaramar sallar ta wuce, Ali Nuhu ya yi ƙoƙari ce zai zo ƙasar Nijar, amma kuna gani haka suka fito 'yan ƙasar Nijar suka ci gaba zagin sa, wanda kuma kowa san cewa lalle mutanen Nijar mutanen arziki ne. To amma wasu daga cikin su ko da lokaci kamar yadda muke faɗa suke zuwa su ɓata musu suna, domin an san cewa duk mutumin kirki ma ba zai yadda ya fito a kafafen sada zumunta ba ya ci gaba da zage-zage haka kawai babu gaira babu dalili. Tun da yanzu duk wanda ka san cewa lalle kana yawan fitowa kana zagin mutanen ƙasar su, kuma shi kanshi kana zagin sa, to lalle ba za ka iya zuwa ƙasar da yake ba. Tunda yanzu Bube shi kanshi yanzu irin mutuncin da yake wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran mutanen mu ƴan kafafen sada zumunta, ko miliyan nawa zaka bashi yanzu ka ce shigo Najeriya, ya san ba zai iya shigowa ba, domin idan jami'an tsaro ba su kama shi ba, to lalle mutanen gari wanda yake fitowa yake cin mutuncin su ko da wani lokaci bai raga musu, to ni na tabbatar waɗannan kaɗai ma sun isa su zo su kama shi. To kaga kuwa haka kawai Allah bai haramta ma zuwa guri ba, kai ka ce zaka haramta ma kanka. Tunda yanzu kaga ba zai shigo Najeriya ba, Benin ma bai taɓa shigo ta ba, sannan kuma duk ƙasar da ya san cewa yana yawan zagin ƴan ƙasan, shi ma ba zai taɓa shigo wannan ƙasa ba. Amma kuwa yau ka kaddara da yana fitowa ya abubuwan shi normal kamar yadda kowa ke, bai ci mutuncin kowa, bai zagi kowa ba, kowace ƙasa yana da ikon ya je. To amma mafi yawanci shi wanda yake a garin su yana ganin cewa lalle zai zage zagen sa a cikin gida, yana ganin cewa lalle kamar ba zai ƙara zuwa ko ina ba. To ka kaddara ko da kai a zuciyarka yanzu kana jin lalle ba za a ƙara zuwa wani gari ba, to lalle bai kamata ka ci mutuncin wani ba, domin kamar yadda Hausawa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. To wannan magana ita ce hakikanin magana ta gaskiya. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don kalla.
Kaɗai yake cin gidan yari wurin kare mutuncin ƙasar shi da shugabannin ƙasar shi da uwayen shi da ƙasar tashi gaba ɗaya. Akwai awan da aka kama su aka kulle, sata ta sa aka kulle su. Akwai awan da ta'addanci ya sa aka kulle su. Akwai kuma wasu kwaɗe ya sa aka kulle su. Da wannan muke alfahari 100%. Muna farin ciki da babu ko ɗaya cikin lalakun abu wanda ya sa aka kama Buba. Ƙarshe ma in za ka yi ma Buba adalci, ko Buba na zagi, kama Buba kyakkyawan zato ka ce yana ƙoƙarin kare mutunci Nijar ne shi yasa ake zagi. Be Bube, muna tare da kai 100%, babu wanda ya isa ma wani abu abin da Allah bai tsaro faru da kai ba. Wannan halin ma da ka shiga tun kahin a haye ka, Allah ya tsaro za ya faruwa da kai. Shine magana kawai. Kaso ba mutuwa ba. Namiji shi ke cin gidan kaso kuma ya dawo ya dora daga inda ya tsaya. La lutte continue. Wasu in aka kama su aka kulle, na rantse da Allah da ya halicce ni, ba su isa su buɗe baki su ƙara magana kan wannan abin da ya sa aka kama su ba. Dan gwagwarmaya in ya kai cikakken dan gwagwarmaya, na rantse da Allah sai ya yi gidan yari. In dai ka kai cikakken dan gwagwarmaya, sai ka yi gidan yari, kuma kan gaske ka za a kama ka a kulle. In kana da hankali ka je ka bincika ka ga iko Allah. Duk yanda muke samun saɓani da Buba 100%, na rantse da Allah ya yi uwayen wasu daraja gare mu. Duk yanda Buba ya lalace, Buba namu ne 100%. Buba yana ba da gudunmawa wurin kare mutuncin ƙasar shi da iyayen da shugabannin ƙasar shi da uwayen shi. Wani babban gurin shi ya ci mutuncin uwayen nashi, ya ci mutuncin ƙasar shi, ya ci mutuncin shugabannin nashi. Vive l'AES, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Ɗauru ba mutuwa ba, ko an ɗaura ko an ɗaure sai an kwanci. Gora ma da aka ɗaure shi, da aka zo wurin ɗaurin aure baje shi aka kai. Ɗauru mu yanzu na lakafani ma baya ba mu tsoro, saboda mun sha jin barazana kala kala da mutuwa. Lokaci in yayi, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, sai mun bar duniya. Vive l'AES, la patrie ou la mort, nous vaincrons. Buba, Allah za ya hiddo ka dan albarkan nabiyyu rahama sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da sai ya faru da kai sai abin da Allah tsara za ya faruwa da kai. Haka take M4 N3. Sai da kai.
Partager la direct. Shi hollahi tudu ne sai ka taka naka kai ga wani. Kun ce in ba mai rashin Jibril hankuri, na ba ta hankuri. Ita ta hito ta ba Cani hankuri, take ma Cani baka magana. Durun uwarta, durun uwa a daidaita. Ya shege mai kai ko goruba. Duk uban da ya zagi Cani sai mun ci uwar shi. Dama muna ana duka mu hada ne da a tashi da tsawo. Muna ta muku wani ladabi, na jaye hankurin da bata na kakkaba mu uwarta bura mai rashin Jibril. Shege mai kai ko turwa.
Haka za mu tsaya tana zagi shugaban ƙasar mu kenan, duk abin ta ga mu shugaban ƙasar mu.
Garan fara ce durƙusa wada ba hana mutum ya tashi da tsawon shi. Yau mu kace muna nan muna ta gagare daji, ashe kai kawai garan firar ka san inda ka san abin da ka taka. Wai ka san inda ka taka to wai respect, merci beaucoup. Amma dai ina da tabbaci garan firar Bube da Abidjan da Benin duka ka haramta ma kanka su. Wallahi in dai wanga mulkin dai an da shi wanga lokacin ko an ga wanga ƙasashen Buba duka ka haramta ma kanka su. Allah da ya rawa mana asiri, Allah shirya mu shirya addinin musulunci, Allah ya kare mu da kare ka, Allah ka tsira, Allah ka tsare mu da ƙasar mu da tsare kawai. Bible Niger, Bible sai na spila fatri una maruban kuran.
Bube, merci beaucoup, c'est bon, Allah ya ja da zamani. Ka ansa kiran 'yan ƙungiyar ba a ba da haƙuri, Allah ya saka muka da alkhairi, wallahi na ji daɗi ƙwarai. Babu kuma abin da ya bani mamaki, sai inda kace shegiya mai kai kamar turwa. Haka nan ne muna. Dan kuwa ta zagi shugaban ƙasa, suna daga cikin mutanen da ke kama ƙasar nan ta'addanci. Na rantse da Allah Buba ka biya, kawai ka biya, merci beaucoup. Wallahi da ka karɓi ƙungiyar nan ta 'yan babu ba da haƙuri, wallahi Allah ya saka maka da alkhairi. Yanzu ka muka ga ka shirya gwagwarmaya, yanzu ne muka ga ka shirya gwagwarmaya. Magana tahiya wata ƙasa ba ta, magana tahiya wani wuri ba shi. Gwagwarmaya kawai za ka shiga ɗaki ka yi bidiyo ka saka ma duniya. Wannan shine gaskiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi ni ban taɓa ganin macen da ba ta da siffa ba a yau, ba ta da siffa a duniya, ba ta da wani kyau gaba ɗaya. Ita wannan macen, wannan ba duk da ka mata wallahi ta hau kanta. Allah da ya tsine mai irin wanga mutanen albarka. Wallahi na ji daɗin kubce wannan da kai Bube. Na ji daɗi, na ji daɗi ƙwarai. Duk bidiyon da kai ba bidiyon da ta taɓa faranta mana da irin wannan. Taron matsiyata, taron mashaya shayi, taron maƙiyan ƙasa, taron sakarkaru. To Madaki da yana nan ya ware ita wa ya ce Mari Jibril dama ta ci kuɗin MPL. MPL kuma ina ji ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Madaki, wasa kwai kawai. Kuna daji, yal banza an ba ta kuɗi, ta danne don ubanta. Wasa kwai, yal iska. Ka wasa kwai kawai, ka wasa kwai Madaki. Mu ci gaba kawai daga inda aka ɗora. Bube, Allah da ya ja da zamani, Allah tayya kuma Allah riƙa, Allah kare ka daga sharrin 'yan ta'adda. Amma fa akwai gargaɗi guda na ƙarshe, banda yi wa mutum sharri, banda yi wa mutum ƙage, banda yi wa mutum ko ba a kama mutum duk ɗaya ne, amma dai ka guji ma mutum gaya mutum laifin da bai yi ba. Da wannan Mari dama mun san 'yar ta'adda ce, mu ba mu tare da ita, ba mu tare da ita gobe. Kucewa ka Allah Ubangiji ya zamani. Buba ya amsa kiran ƙungiyar ba ba da haƙuri, ba saranda, ba nadama. Wai Allah samu dace, gwagwarmaya, Allah samu dace.
Jama'a, kun ga bidiyoyin da muka sa muku a halin yanzu, kuma kun ji masu zuga Bube, wanda wani kun ji yana cewa lalle namiji ne ya zuwa gidan yari, sannan kuma in ya dawo abin da yake ya ci gaba da maimaita shi. Kaga suna ƙara zuga shi kenan ya ƙara ɓaro ruwa. Wanda ko lokacin da aka ce yanzu an kama Bube, dukkaninsu babu wanda ya tashi ya je ƙasar Benin domin ya ba da haƙuri. Iyakarka ka fito kafafen sada zumunta kawai ka ce a yi haƙuri. Idan ba a yi ba shi kenan fa, kai fa ba wani abu da za ka iya yi masa. Wanda yau ka ƙaddara idan da a ce an kama Bube, za su je su ɗauki lauyoyi ne su tsaya mata, su tsaya mai a ta shari'a har sai wannan mata ta sake shi. To abin fa ba haka yake ba. Ana kama shi shikenan. Iyakar wanda za su kai mashi agaji ‘yan uwansa ne na jini, su ma waɗanda suka damu da shi. In kuma babu wanda damu da shi, sai da fito kafafen sada zumunta a ta surutu, shikenan. In an riƙe shi, in zai shekara 10 a can haka, sai dai shekaru 10 nan in sun ƙare an ga dama an sake shi. To amma kuma ka ji wannan har yana da bakin buɗe baki cewar wasu sun je gidan yari saboda sun ɗauki kayan wasu ne, wasu sun je gidan yari sun ce. Ka ji hujjoji fa na banza na wofi yana kawowa. Haka kawai akan a yi fitina, a yi tashin hankali, wanda kuma kowa san cewar fa shi da yake jan rigima da waɗannan mutane sun riga sun fi ƙarfinsa. Su kuma da suke jan rigima da Cani, Cani ya riga ya fi ƙarfinsu. To amma shi Cani tun da ya fahimci cewar ma ya fi ƙarfinsu kuma shi ba sa'ansu ba ne, ba ku taɓa ji Cani ya fito ya magana akan masu zaginsa ba, ba wai Maira Jibrin ba, ko mai dalili da ya fi kowa zagin Cani, ba ku taɓa jin Cani ya fito ya shiga harkokinsa ba. Saboda me? Ya san shi ba sa'ansa ba ne kuma ya fi ƙarfinsa kuma bai da lokacinsa. To sai kai Bube ka ce wai kai ka tsaya dole sai ka ba shugaban ƙasar Nijar kariya. Zagin nan da ake ma shugaban ƙasar Nijar ba zai taɓa rage mai komai ba a cikin mulkinsa.
Haka kuma zagin da ake masa ba zai taɓa rage wani nama a cikin jikinsa ba. To ni na ganin bai kamata ka ɓata lokaci akan waɗannan mutane ba. A banza kai ka zo a ci mutuncinka, a kai ka gidan yari, wanda kuma a ƙarshe a ɗaure ma hukuncin shekaru. Kuma su waɗannan da suke ziga ka, ni na tabbatar ba mutum ɗaya da zai je ya ɗauki lauya ya tsaya maka ya tabbatar da cewa an sake ka. Da zaran an riga an kama ka, to kowa ta kanshi zai yi. Haka mutane suke fa ko da wani lokaci. Idan aka ka kai abin da ba daidai ba, to maƙiyanka su fa za su fito su fara yaɗa wannan bidiyo, domin duk wanda za ka ga ya fito yana ziga Bube ba masoyinsa ba ne ba. Domin duk mutumin da yake ƙoƙarin ya ziga ka ka je ka faɗa mahalaka, wanda kuma san cewar wannan abin zaka wahala a kai, wani ma a'a ƙila san wannan abin zaka iya rasa rayuwarka, amma kuma ya zo ya ce wai yana ziga ka je ka faɗa ma wannan abin, saboda kuma kai wawa ne ka ɗauki wannan a matsayin masoyinka. Lallai ba masoyinka ba ne. Cikakken masoyinka wanda zai fito ya gaya ma gaskiya, wani irin abubuwan nan da kake ba daidai ne ba, kuma ka tuba ka bar wannan abin, to shine cikakken masoyinka. Amma duk waɗannan da kake gani suna fitowa suna ziga ka, kai ne namiji, kai ne kaza, kai ne kaza, su in abin gaskiya ne su su fito su yi zagin mana. Ba su da bakin ne? Ai suna da bakin. Mai Jibrin, Mai Dalili da sauran masu zagin Nijar, ƙasar Nijar, su ba su san su ba? Su ma sun sani. In har gaskiya ne maganar da suke faɗa, to su fito su ma su yi zagin. Kaga a nan za mu yarda cewa eh, lalle masoyanka ne, kuma abin da suke faɗa gaskiya ne. Amma matuƙar ba su fito su muka ga suna zagin ba, to mu mun san duk abin da suke ziga Buba yayi ƙarya ne, ba gaskiya ne ba, kuma ba za mu taɓa yarda da haka nan ba. Don haka duk wani wanda yake da aƙida yanzu zai ce zai fito ya zagi Mai Jibrin ko ya fito ya zagi Mai Dalili ko kuma wani wanda ba wa'innan ba, to fa ya sani gaskiya akwai ranar ƙin dillanci. Kamar yadda Hausawa suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To fa akwai da rana ɗaya ta mai kayan nan za ta cika, kuma za a kama ka. Kuma duk yadda kai ka samu ka kuɓutar da kanka, lalle ba za ka iya ba, domin kai ka jawo ma kanka rigima da kanka, kuma ka ɗauki wuƙa ka buga ma cikinka. Don haka babu yadda za ka iya ba kanka kariya. Babbar kariyar da za ka ba kanka shine ka haƙura da cin mutuncin mutane kawai, ka zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.